Wajen ma harka babu shi. In ka ajiye gunki, ka ajiye wani kaya kusa da shi, ka ce kai ɗauko wannan abu ka kai shi can, ba zai kai ko ina ba. Ko robot wanda ake amfani da shi wannan zamani, ai shi ma sai da mutum, sai da hankalin mutum. Hankalin mutum ya gina shi, kuma hankalin mutum ne ke harraka shi, yana motsa shi. Saboda haka ashe wani, wato wani Allah bai isa yi wani abu ba, sai Allah shine mai yin komai. Afabil batil yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Kuma suna butulce ma ni'imomi da Allah ya yi musu. Wa'annan ni'imomi duka Allah ne ya yi musu, amma saboda butulcin su, maimakon su yi wa Allah ibada, sai su koma suna gunki ibada.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta ma wani Allah, suna bauta wa gunki, ko kuma suna bauta ma maimakon Allah wannan da baya mallakar arziki gare su daga sammai ko ƙasa. Komai na arziki bai mallake shi daga gare su ba. Kamar yadda dai na faɗa wata aya, innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka, ko inna allazina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda Allahi rizq, ko ba haka ba? To a nan ka gani a fili Ubangiji ya bayyana duk abin da kuke bauta mishi ɗin nan gumaka ne, kuma ƙarya ne kuke shiryawa na wa'annan gumaka da kuke musu ibada. Wato su gumaka, cewa gunki wani abu ne ƙarya ne. Rigan da kuka sa musu na uluhiyya shi ma ƙarya ne. Kuma wa'annan gumaka da kuke musu ibada ba za su arzuta ku da kome ba. Ku koma dukanku wurin Allah, ku koma wajen Allah, shi ne mai arzuta ku, ku koma gare shi ku nemi arzikinsa, ko ba haka ba? Aha. Bismillah. Kuma wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Ku bauta mishi, ku kadaita shi, ku bauta mishi, kuma ku gode masa akan ni'imomin da ya yi muku, wato kuma ku san cewa gare shi za ku koma. To a nan yana cewa wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta wani Allah, suna bauta ma wani wanda yake shi ba Allah ba. Abinda menene ma la yamliku lahum, abinda ba bai mallaki komai ba gare su, rizqan na arziki, minas samawati wal ard, can mun ce wa razaqakum min at-tayyibat. To wannan da suke masa bauta ai baya arzuta masu, baya kawo musu arziki daga sammai inda Allah Ubangiji ya adana ruwa wanda in ya sauka muna ana samun arziki da yawa, ko kuma daga ƙasa inda ake samun ma'adinai da yawa waɗanda ɗan adam zai amfani da su cikin abin da yake sauka daga sama na ruwa da sauran albarkatu waɗanda Allah Ubangiji ya kwatanta su cewa fi sama'i wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Duka su waɗannan gumaku ba su da wani rabo a ciki wanda za su saukar ma mutane. To Allah Ubangiji shine yana arzuta mu daga sammai da ruwan da yake saukarwa, muna noma, muna gyara gonakin, muna samu amfani. Ko kuma Allah Ubangiji shine ya adana taskace arziki da muke samu daga ma'adinai waɗanda ana cire su da ƙasa. Su waɗannan gumaka ba su mallaki komai ba a cikin sammai ko kuma a cikin ƙasa gabaki ɗayansu. Wala yastati'un, ba su da iko ma su mallaki wani abu ko su amfanar da mutum da wani abu. Su waɗannan gumaka hakikanin su babu su.
فلا تضربوا لله الأمثال.
Kada ku buga wa Allah misali, ma'ana kada ku kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da wasu misalai, kada ku gwada shi da gumaka, kada ku ce Allah yana da wasu wato waɗanda sun kamace shi wajen cancancin ibada. Kar ku faɗi haka. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba shi da wato makamanci, ba shi da kini, ba shi da abokin tarayya. Shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai kamaci halittansa cikin dukkan sifofinsu ba, bai haɗa mu da shi wata siffa ba. Saboda haka laisa kamithli shay, babu irin shi cikin dukkan abubuwan da kake so ka kwatanta. Kaga kai yanzu zamanka in kana neman buƙata sai ka motsa, ko kuma sai ka sa wani ya motsa. Ko ruwa ne kana so a wani wuri sai ka ce wane ka bani, ko kuma kai ka tashi ka kawo. In kana kwance kai kaɗai a ɗaki ka nemi ruwa, To komai girman ka sai ka tashi, ko ba haka ba? Ko dai kana zaune kurmin ruwa zai zo? Ba zai zo ba, sai din ka tanadar ka ajiye kusa, kuma wannan ma aikin ka ne. To amma Allah duk abin da ya so ce masa kun fa yakunu. Akwai bambanci tsakanin Allah da halittansa. Saboda haka malamai sun kore duk wani abu na kwatanta Allah da wani abu. Bai kamata ka kwatanta Allah da wani cikin halittansa ba. Ba abin da ya kamace shi, ba abin da ya zama daidai da shi, ba abin da ya mallaki abin da shi Allah ya mallaka. Komai ma banda Allah in ka cire komai ya zama menene? Halittan Allah ne, bayi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, halittan Allah ne, mallakar Allah ne, bayi ne na Allah, duk ga baki ɗaya. Wa'annan sifofi guda uku tare da kowane abu, duk wani abu da idonka ya gani ko hankalinka ya kawo, duk ga baki ɗaya suna nan a cikin wannan jeri na bayi, na halitta, na mallaka.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kada ku kamanta Allah da wani, kada kuma ku kwatanta shi da halittansa, kada ku haɗa shi da abin da ba ku san kanshi ba. Lalle Allah Ubangiji shine masani, ya san abin da yake wajibi gare shi, ya san irin abin da ya zama mustahili gare shi, ya san kuma abin da ya zama ja'izi gare shi. Kar ku kwatanta Allah da wani abu. Allah yana da ilimin haka, ku ko ba ku san komai ba. Wa antum la ta'lamun, sai dai abin da aka gaya muku.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟
La.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Nan ma Allah ya koma yana nuna mana bambanci tsakanin Allah da halittansa ya fi bayyana ga bambancin da yake tsakanin bawa abun mulka, wato bawa mallakat, bawa wanda aka mulka. Wato daraba Allahu masalan, Ubangiji ya buga misali kan halayen waɗannan kafirai, kamar a samu bawa wanda mai gidan shi ya mallake shi, ba shi da ikon komai, baya mallakan komai, ba shi da iko akan komai, balle ce a yi, a yi ko a bari, a bari. A'a, ba shi da wannan iko, ba shi da kuma ikon mallakar wani abu ya ce wannan nasa ne. Dama bawa baya mallakan komai. Suka ce abinda wato abinda bawa ya mallaka ya wato milkiyatu, wato mallakar bawa na kasashiya ce, ba cikakkiya ba. Saboda haka duk lokacin da mai gidan shi yana so ya cire masa dukiya, karɓe masa dukiya, zai iya karɓe shi. In ya yi ciniki, mai gidan shi yana iya warwarewa, ubangijin shi yana iya warwarewa. Saboda haka a nan yana ce misali bawa wanda shi kanshi an mallake shi, shi bai bashi da ikon kan komai, shin zai zama daidai da mutum ne irin shi, amma mun ba shi yanci, mun arzuta shi daga gare mu da arziki mai kyau mai yawa, kuma yana da yancin ciyarwa daga cikin wannan arziki da aka bashi, yana ta ciyarwa cikin wannan dukiya a ɓoye da bayyane. Shi wannan shin zai zama daidai da wancan bawa wanda ba shi da ikon yin komai, bai mallaki kansa ba, balle mallaki wani abu? Za su zama daidai ne? Ba za su zama daidai ba. To alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Alhamdulillah, ashe bambanci tsakanin Allah da gumaka abu ne wanda yake bayyane. Allah shine ya halicce su, su ba su halicci komai ba. Allah shine ma ya riƙe musu zaman su a duniya, su ba su yi komai ba. Saboda haka haɗa Allah da wani cikin halittansa zalunci ne da ɗan adam zai yi wa kansa ko kuma ya yi wa kansa. Allah bai daidaita da wani abu ba. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal aktharuhum, duk da haka yawancinsu ba su da ilimin bambanta tsakanin wannan da wancan. Duk da wannan bayani har yanzu hankalinsu bai kwanta ba.